Da zaran APC ta sake cin zaɓe, bayyane yake, ba abu ne wanda yake ɓoyayye ba yau a jihar Kebbi. Yau duk wani wanda ba ya tabbatar da cewar yau jihar Kebbi tana cikin matsanancin hali na talauci, hali na wahala na rayuwa, hali na rashin samun aikin yi ga matasa. Sannan akwai babban matsala wadda take damun mu kullum, muna ganin tana faruwa, shi an rashin kula da rayukan. Abinda aka ƙoƙari dai kawai ya za a ci zaɓe. Don haka yau gwamnati ta cimma ba a iya ba mu tsaro. Ina ne matsalar Lakurawa take bayan jihar Kebbi? Na ɗaya, idan za ka tashi ka ce kasuwa za ka je, hankalinka tashe ki kafin ka dawo. Idan kana da dukiya, hankalinka tashe ka cikin gidanka, baka da zaman lafiya. Daga Bunza Local Government zuwa Kamba, kullum cikin koran shanunku suke, a halbi wannan, a ɗauke wannan. Ka bi hanya ka ce Ɗakin Gari kai, cikin tashin hankali kake. Daga nan ka ce Bagudo kai, cikin tashin hankali kake. In ka ce yau kasuwar Gunki za kana tare da Lakurawa aka cin kasuwa, akwai inda ma sun aji sansani gaba ɗaya. Shi yasa yau duk inda shanu suke a jihar Kebbi suna nan ana kwashe su. Yau muna da arɗoɗi ai kowace local government. Ka taɓa jin arɗo ya taso ya yi magana matsayin na shugaban Hillani an anshe dabbobin Hillani? Ka taɓa jin gwamnati ta hito ta yi magana akan mutanen da aka ɗauka? Abu ne wanda is bayyane yake. Sannan an sani ko jiya an kashe wani custom hanyar kam. Don haka akwai inda baka isa ka je ba a jihar Kebbi. Yau jihar Kebbi ta zama kamar Rasha, ba a iya ba mu tsaro. Don haka sannan tsaron da haka ba a iya ba mu, wallahi zai zo ya ci mu matasa ya ci, ba tsohi ba, saboda su tsohi su riga da sun ƙara rayuwarsu. Don haka mu jam'iyyar mu ta ADC tsaye take da tabbatar da cewar idan an ci zaɓe, ita ta san abubuwan da ake yi. Akwai wayanda suke SASA ne a wurinta, za mu kada su zaɓe, ba za su ci zaɓe ba 27. Don haka ADC za ta ci zaɓe a jihar Kebbi. Maganganun da yake yi akan mai girma minista, kowa ya san kujerar da ya riƙa a Najeriya. Mai girma minista in ya zama gwamnan jihar Kebbi, kukanmu ya ƙare. Don haka minista ba zai goyi bayan ƙarya ba, ba zai goyi bayan zalunci ba. Kishin jihar Kebbi gare shi. Ai minista ya wuce a ce mai bai yi aiki ba. Ba kai ba, ya taimaki gidan, ya taimaki yan uwanka, ya taimaki danginka. Duk kakin da an Najeriya babu wanda bai doka ba. Sannan minista shi an wanda ya kamata mu zaɓa. Mu jihar Kebbi shi za mu zaɓe fa. Yanzu ka tai Ɗakin Gari, akwai aikin da Sa'idu Ɗakin Gari ya fara na Polytechnic Ɗakin Gari na nan. Har yanzu gwamnati jiha ba ta tambaya aikin ya yake, saboda ba ta yi ba. AZ matashi ne hazi wanda hina iya yi tsaye, babu gudu babu ja da baya, taimaka wa matasa. Mai girma ministan shari'a wallahi ya nisa, ya wuce yadda aka tuna. Sannan ba kaga ana magana cewa wai a kama shi, mai girma ministan shari'a yaro ne, bai san doka ba. Kai yaushe hankalinka ka baka tunanin cewa wai mai girma mai shari'a har zai zo ya ɗauko 'yan ta'adda a ce wai a taho a jimma mutanen APC a jihar Kebbi, kuma ba shi a gwamna ba? Idan akwai wani aiki da an kai Bunza Local Government, sai mutum ya zo ya ce mini ga abin da an kai ƙasa gani. Ni ce ma gotoci inda ya kamata a ce ruwa sun bi sun sauka, inda ya kamata su bar shiga gidajen mutane, kasa gyara, an fara an bari. Ka ina faɗa ma ba kowai ciyaman ba, kansila bai sake Bunza Local Government. Mu matasa na Suraj Jafaru Bunza, shugaban COFDIM Kebbi State, Kebbi State Chapter. Saboda aka ce COFDIM, ana magana Coalition for Protection of Democracy. A State Director, ADC Grassroots Mobilization in Kebbi State Chapter. A tare da ni akwai Media and Publicity namu Shamsu Gemu, Comrade Shamsu Gemu, muna tare da shi.
Menene makasudin fitowanka a jam'iyyar APC?
Eh, saboda APC ba ta da tsarurruka wayanda ya kamata a ce matasa suna baya gare ta. Jam'iyya ce wadda ta riga da ta ɗauko al'umman cewa za ta taimake su, za ta yi tafiya da su. Bayan ta ci zaɓe, sai ta ajiye wa'annan matasa, ta maishe su 'yan midiya masu tallan mutane 'yan siyasa. So kaga ba don ci gaban su ake son su ba, sai don lokacin zaɓe in ya zo a yi amfani da su a ci zaɓe, bayan zaɓe ya wuce kuma a zud da su. Abinda muke buƙata, gwamnati wadda za ta yi tafiya da matasa, ta taimake su, ta gina su, su zamo ƙashin bayan al'umma. Tun dama already ka san ƙashin bayan al'umma ne, so su zama ƙashin bayan al'umma, su rayu, su kuma su taimaki na ƙasa gare su, su taimaki iyayensu. Don haka shi dalilin da yasa mun ka jawo jam'iyyar ADC, saboda ita take da tsarurruka wanda ya kamata a ce duk matashi na jihar Kebbi ya zo ya biyo ta saboda a yi tahiya da shi. Cin jam'iyyar ADC zai iya kawo ma jihar Kebbi ci gaba kamar yadda jihohin Najeriya suka ci gaba. Kuma ba ni kaɗai na dawo ba, a ƙarƙashin ƙungiyarmu COFDIN da kuma ADC Grassroots Mobilization of Kebbi State Chapter, muna da mutum kimanin mutum 1,558. Ai ita makoma lalura ce wadda za a riga da zaran APC ta sake cin zaɓe, bayyane yake, ba abu ne wanda yake ɓoyayye ba yau a jihar Kebbi. Yau duk wani wanda ba bako ba, in dai a haifaffen ɗan jiha ne, ya tabbatar da cewar yau jihar Kebbi tana cikin matsanancin hali. Yana daga cikin hali na talauci, hali na wahala na rayuwa, hali na rashin samun aikin yi ga matasa. Sannan akwai babban matsala wadda take damun mu kullum, muna ganin tana faruwa, shi an rashin kula da rayukanmu.
Abinda aka ƙoƙari dai kawai ya za a ci zaɓe, ya za a yi mulkin gahi dawwama gare su, wallahi ƙarshe halaka za a yi. Don haka yau gwamnati ta cimma ba a iya ba mu tsaro, ba a iya kula da haƙoƙinmu, ba a iya taimakawa matashi ya zama wani abu, sai dai a yi ƙoƙarin karya shi. To ba baka tsaro ba, me za a baka a rayuwa?
Da yake ka taɓo maganan tsaro a jihar Kebbi, shin ko kana kama dalilin na cewa a jihar Kebbi babu tsaro?
Yanzu in ka ce jihar Kebbi za ka zo, kamar da kai da wanda zai je Rasha duk ɗaya kuke. Ka gaya mini a North West gaba ɗaya, ina ne matsalar Lakurawa take bayan jihar Kebbi? Sannan duk inda ka isko matsalar insecurity ga ya cimma halin da muke ciki yau, ba a yi magana ba, ba a ce komi ba, ka san cewa laluran nan wallahi son da aka ya kare mu. Na ɗaya, idan za ka tashi ka ce kasuwa za ka je, hankalinka tashe ki kafin ka dawo. Na biyu, idan kana da dukiya, hankalinka tashe ka cikin gidanka, baka da zaman lafiya. Na uku, idan za ka ce abinci za ka je ka te ka saye mai kyau, ka ci mai kyau, ka sa mai kyau, an san cewa kana da kuɗi, wallahi cikin bala'i kake jihar Kebbi yau. Yau jihar Kebbi ba a tahi tsaye ba, an ka kada wagga jam'iyya mai ci, an ka kawo ADC, an ka tabbatar da cewa an canja su, wallahi ba mu san makoma ba. Sannan yau tsaro gaba ɗaya, ni zan baka reference, a fara ma daga Bunza Local Government inda nake. Daga Bunza Local Government zuwa Kamba, kullum cikin koran shanun ku suke, a halbi wannan, a ɗauke wannan, insecurity. Daga Bunza ka bi hanya ka ce Ɗakin Gari ka yi, cikin tashin hankali kake. Daga nan ka ce Bagudo ka yi, cikin tashin hankali kake. Ka dawo nan, in ka ce yau kasuwar Gunki za kana tare da Lakurawa aka cin kasuwa, akwai inda ma sun aji sansani gaba ɗaya, sun tabbatar da cewa wurin sun yi dominating nashi, zaman su ya kai. Yau Kangiwa, in ka tashi ma ko daga nan Birnin Kebbi kace zaka je Kangiwa, a kasan ba zaman lafiya. Sannan ba a cin kasuwannin nan cikin sauƙi. Yau talakawan da suke wurin ma dabbobinsu sun kawo suna saishe su kasuwa na kashe. Yau talaka bai da dukiya, bai da noma. Mutumin daji yau bayan ya yi noma ya yi kiwo, me ya dogara da shi? To an zo an hana. Shi yasa yau duk inda shanu suke a jihar Kebbi suna nan ana kwashe su, ana anshe su, Lakurawa suna anshewa, suna dominating din wayannan shanun. Su kuma Hausawan da suke da wayannan shanun, su kuma an tsiyatar da su. To yau bari in baka wani abu, ni ba Filatani nake. Ba Filatani da ya zo bawa abin da ya dogara da shi bayan shanun ga, ciki yaka sha, ciki yaka ci, ciki yaka sutura, ciki yaka komai, activities na rayuwar shi. Ya zo an kore shanun nan, an waye gari an anshe su gaba ɗaya, ya zauna da me zai rayu? An kashe shi. 'Ya'yan shi da suke raye ba kashe su ba, an kashe su. To kaga matsala ta babba. Yau muna da arɗoɗi, ai ana da arɗoɗi kowace local government. Ka taɓa jin arɗo ya taso ya yi magana matsayin na shugaban Hillani an anshe dabbobin Hillani? Ba a taɓa ba. Ka taɓa jin gwamnati ta hito ta yi magana akan mutanen da aka ɗauka? Ba a taɓa ba. Mai girma ministan shari'a da ya dawo ya zo Kebbi, lokacin daga Abuja da ya dawo ya zo Kebbi, ya isko halin da ke jihar Kebbi take ciki, ya ɗau alƙawalin cewa shi zai tsaya takara a ƙarƙashin jam'iyyar ADC 2027, ganin cewa ya taimaka ma al'ummar jihar Kebbi, ganin cewa waɗanda suke talakawa ma sun zama wani abu, a dai zauna lafiya yau shi muke buƙata jihar Kebbi. To ƙarshe suna son a fitar da hankalin mutane kafin a cimma lokacin da za a ci zaɓe, kuma wallahi ba za su ci zaɓe ba. Ko jiya an kashe wani kwaston hanyar Kamba, jami'in tsaro ne, an halbe shi. Don haka akwai inda baka isa ka je ba a jihar Kebbi. Yau jihar Kebbi ta zama kamar Rasha, ba a iya ba mu tsaro. Don haka sannan tsaron da haka ba a iya ba mu, wallahi zai zo ya ci mu matasa ya ci, ba tsohi ba, saboda su tsohi su riga da sun ƙara rayuwarsu. Mu matasa da muke tasowa yanzu, mu zai ci, ƙannen mu zai ci, iyalan mu zai ci, mu za a halaka. Don haka ka sani cewa ita gwamnati babu abin da ba ta iya yi in ta ga dama. Don haka mu jam'iyyar mu ta ADC tsaye take da tabbatar da cewar idan an ci zaɓe za a taimaka ma al'umma, kuma za a ga cewa jihar Kebbi an samu zaman lahiya, mun koma land of equity mu yadda muke. Amma a jihar Kebbi ba mu da tsaro yau. Ba za mu bar shawara ba, ba za mu bar shawara ba, saboda ta sani, ita ta san abubuwan da ake yi. Akwai wayanda suke SA SA ne a wurinta. San mu na yan media ba, ba ga da suke tallan mutanen ba, suna tallan su kawai saboda abin da ake ba suna sa kati. Wani an yi program an bashi mashin, wani an sayi mota an bashi, amma ba yana tunanin me zai kawo ma al'umma ci gaba ba. Don haka su sun sani, ba sai an ba shawara ba. Mu abin da muke so ma za mu kada su zaɓe, ba za su ci zaɓe ba 27. Duk abin da za su yi ba za su ci zaɓe ba. Don haka ADC za ta ci zaɓe a jihar Kebbi. Ina baka tabbaci wanga ADC za ta ci zaɓe. Mu maza ta ba za mu zaɓe su ba. Dama ka san akwai abin da in an hika an hika.
Me dalilin ka na cewa adawa ce?
Yawa, saboda maganganun da yake yi akan mai girma minista. Ya ce mai girma minista ya dawo wai jihar Kebbi ne saboda mulki.
Mai gida minista ba abin da yake nema yau. Yau bai neman suna. Kowa ya san Cika Malami a Najeriya, kowa ya san kujerar da ya riƙa a Najeriya. Don haka ba abu ne wanda wai ya zo ne, shi dai ya zo don ya ceci al'umma ta jihar Kebbi halin da ya same su. Ya zo yana adawa, na ji shi ya zo ya ce wai shi Abubakar Cika Malami ya taho yana magana yana neman takarar gwamna saboda ya ci zaɓe, in ya ci zaɓe ba zai walanta al'umma ba. Mai girma minista ya tabbata mana cewa zai tayar da matasa talaka ɗiyan da ba kowa ba, da ba a san su ba, zai yi tahiya da su 75% over 100. Yanzu ina baka misali a Taraba. A Taraba gwamnan su da ya zo bayan ya ci zaɓe, yanzu ciyamomin ƙananan hukumomin su gaba ɗaya bawo mai shekara 50 ciyaman. Wallahi sun ci gaba. Lokacin da Sule Lamido yana gwamnan Jigawa State, structure da ya buga ma Jigawa State har yau kanta suke. Jigawa State ba abin da suka nema sun ka rasa a rayuwarsu, sun zauna lafiya. Lokacin da an ka taso da insecurity, ya ce wallahi ka a kawo shi. Haka zalika muna da assuring, tabbacin cewa mai girma minista in ya zama gwamnan jihar Kebbi, kukanmu ya ƙare, kukanmu ya ƙare. Sannan matasa za su ci gaba, za ba su abin. Eh, ko kai ne ka biyo kana abokina, ina tare da kai, kuma na ga cewa eh yes, kana ka ɗauko waɗanda baka iya wani kama ma ka ci. Daga baya ne ka canja huska bisa ga abin da an ka yi alƙawarin cewa za a wa talakawa, ko kuma rayuwar da an ga cewa za ya kamata a ce an taimaka ma jiha, sai ka ga cewa abin nan ba shi aka gare ba, to za ka hita, saboda duniya ta ga cewa ba da kai na aka yi ba. Don haka minista ba zai goyi bayan ƙarya ba, ba zai goyi bayan zalunci ba, ba zai goyi bayan nakasa al'ummar jihar Kebbi ba. Kishin jihar Kebbi gare shi, shi abin da ya sa lokacin da yana minista ya tayar da al'umma, ya samu musu ayyuka daban-daban a Abuja. Eh to, shi mutane ka san wani lokaci hankalinsu bai ba su abin da ya kamata ya ba su, saboda ina ɗaukan kamar ai brainwashing na kwakwalensu ne. Ai minista ya wuce a ce mai bai yi aiki ba a jihar Kebbi. Yau duk wanda ya to ya isko kana zaman banza, ya ɗauke ka ya kai ka inda za a baka albashi sama ga naira 500,000, ya taimake ka. Ba kai ba, ya taimaki gidan, ya taimaki yan uwanka, ya taimaki danginka. To haka minista ya yi. Forces mutum nawa ya ɗauka aiki ka sani? Duk kakin da an Najeriya babu wanda bai ɗauka ba, babu wanda ba kan kuma babu wanda bai sa 'yan jihar Kebbi ba. Sannan da ya zo ya dasa mutane waɗanda akwai wanda ya dasa guda wanda ni na san shi, ya ɗauki matasa aiki waɗanda sun yi mutum 2,000. Ai lokacin da an ka bashi minista, ai minista ne na Najeriya gaba ɗaya of justice. Sannan haƙƙe ne, amana ce, saboda sanin ai amana ta an ka bashi na kowace jiha tana da haƙƙin a bata, ya ba kowace jiha haƙƙin da ya kamata a bata. Amma mafi yawa al'ummar jihar Kebbi su ya taimaka wurin. Abinda an ka sani na kawai, inda adawa ta zo, adawa ce. Sannan minista shi an wanda ya kamata mu zaɓa, mu jihar Kebbi shi za mu zaɓe fa, shi za mu zaɓe jihar Kebbi, shi za mu zaɓa matsayin gwamna, saboda mun san shi abin da zai kawo mana ci gaba. Don haka wannan adawa ce maka barta, za mu ci zaɓe. Adawa ce kawai. Mai girma minista shi ya yi su cikin aljihu ne. Ko yanzu akwai matasa waɗanda yana taimaka musu, ba shi kowa yanzu yana ƙasa, ba shi kowa. To ina ga ya ci zaɓen? Lokacin na minista na yawan ga ayyuka fa, duk ayyukan ga yana minista na yi su. To yanzu ma in ya zama gwamna, ka san adadin abubuwan da ya tsara? Ya tsara abubuwa da yawa waɗanda za su kawo al'umma ci gaba. Idan ka yi karatu, za a taimake ka a baka aiki. Idan ka tabbatar da baka yi karatu ba, kana kasuwanci, kowane irin kasuwanci kake yi, mai girma minista ya shirya taimaka maka.
Al'ummar jihar Kebbi suna ganin wato ministan shari'a fito da ɗansa, wato Abdulaziz AZ. Ya kake ganin shigowar AZ a cikin wannan harkar?
Shine daidai. Ai yanzu in ma bai kawo shi Ezar ya zo ya zama yana kusa ba, shi Ezar ma bai san ya siyasa ba, amma zuwa ne yana tare da uban shi, a abin da ya sa zai gane cewa shi ma ya zan gogaggen ɗan siyasa, ya santa ciki, zai santa ciki da waje. Yanzu zan baka misali a Jigawa, Sule Lamido da ya sauka gwamna, da an ka zo yanzu wanda ya ɗan takarar gwamna Mustapha Sule Lamido, ɗan shi ne na cikin shi, babban ɗan shi ne, ɗan shi ne na cikin shi. To in ya ci zaɓe, abin nan da uba ne ya yi shi ba zai isa ya canja shi ba. Kai baka san cewa akwai wa'anda da zaran ka sauka gona in baka karkare aiki ba a jihar ke ba za kare ba. Yanzu ka tai Ɗakin Gari, akwai aikin da Sa'idu Ɗakin Gari ya fara na polytechnic Ɗakin Gari na nan da sauran abubuwan da ya kawo wurin nan. Har yanzu gwamnati jiha ba ta tambaya aikin ya yake ba, saboda ba ta yi ba. In ɗane na ko kuma ɗan garin suna to wani aiki ba zai karasa ba. Yanzu jihar Borno Shi Kashin Shatima da ya fara aiki ya bari, da Zulum ya zo ya yi taking over, da yake yaron shi ne, shi ya kawo shi, ai karasa ayyukan yayi. Sannan duk aikin da ya karasa ya sa Shatima. AZ matashi ne haziki, jarumi ne mai ƙarfi, wanda hina iya yi tsaye, babu gudu babu ja da baya, taimaka wa matasa, ya ga cewa matasa sun tashi tsaye, sun zamo. Sannan lokacin da baba yana minista, babu irin taimaka wa matasan da bai ba a jihar a Najeriya. Ya taimaka wa matasa a Najeriya, a jihar Kebbi ma kuna gani, tun lokacin Ramadan za su zo a haɗa abubuwa a taimaka wa bayan Allah lokacin sallah. Eh, bai kamata a ɗauki kuɗin jiha ana ba mutane ɗaiɗaiku ba. Ai duk wanda an ka ba kuɗin jiha, to kusa yake da gwamnati. Idan ana son kuɗin jiha, al'ummar jiha su amfani da ita, aiki aka yi musu. To ba aiki aka yi ba, kuɗin jiha aka ɗauka ana ba mutane. Wannan na taɓa mu'amala da shi, kuma abokina ne, ko kuma yana kusa gare ni, bari in ba shi kuɗi don ya arziki. To ba haka nan aka kuɗin jiha ba. Ba ka ganin albashin jiha ma in za a yi sai wani wata ya shiga cikin wani. Eh, to akwai wani abu da mutane da yake Bahaushe nake, ku yi haƙuri. Ka san ana ce ma rikita su dodo, kana jin rikita su dodo ko? To cikin malami rikita su dodo ne. Da ya zo jihar Kebbi, shi Allah ya gani, ya zo condolence, ta'aziyya ne shi abin da ya kawo shi, gaisuwar rasuwa. Sun ga cewa irin al'ummar da sun ka biyo shi baya, to wallahi ba ƙaramin masifa ta, bari su yi amfani da wannan dama su halakar da shi da wuri. Wallahi ta Allah ba ta su ba. Mai girma ministan shari'a wallahi ya yi nisa, ya wuce yadda aka tunani. Sannan ba kaga ana magana cewa wai a kama shi, wai a yi mi ba. Mai girma ministan shari'a yaro ne, bai san doka ba. Kai yaushe hankalinka ka baka tunanin cewa wai mai girma mai shari'a har zai zo ya ɗauko 'yan ta'adda a ce wai a taho a jimma mutanen APC a jihar Kebbi, kuma ba shi a gwamna ba? Hankali bai ɗauka. Mu matasan jihar Kebbi matasa muke masu ilimi. A duk faɗin Najeriya babu jihar ta kai mu zuwa neman ilimi wallahi. Duk jihar da ka je ka isko akwai ɗan Kebbi yana karatu wurin, duk jihar da ka je. So shi abin da ya sa kakka kuskura ma ka yi tunanin hankalinka ya baka kai gogo ko gobe bayan na bar nan wani ya zo ya ce maka wai mai girma shari'a ya zo da 'yan ta'adda. Mai girma shari'a mutumin kirki ne, baya buƙatar ta'addanci. Ta'addanci ba aikin shi ba ne, ko ba zai goyi bayan ta'addanci ba. Shi yasa ba zai goyi bayan zalunci ba. A'a, ai ka san an yi siyasa 2007, in baka manta ba, ta su Sama'ila Sambawa. To tun lokacin 2007 da an kaɗa irin wannan ta'addanci, ai ba sake ba, ai ba a sake wani sha'anin ta'addanci ba. Amma yanzu shi abin da yasa ka ga tsaro ma an kasa ba mu, ana son sai an taso mana da hankali, ai kare jini biri jini a zaɓe. Shi yasa mai gidan shari'a ya ce wallahi za mu yi zaɓe, kuma babu gudu babu ja da baya, kuma kamfe an fara kenan. Don haka ni matsayina shugaban matasan jihar Kebbi, ADC Directorate Grassroots for Mobilization na jihar Kebbi, wallahi mun ci gaba da mobilizing kenan lungu da sako, malami ko ina sai mun kai ADC. Sannan muna faɗa wa matasan jihar Kebbi duk inda suke da matsala ta mobilization su gaya muna. Akwai wanda muna samun call ɗinsu.
Ana ganin kamar jam'iyyar ADC ba ta da kwarjinin da al'umma za su zaɓe ta.
A ina?
A jihar Kebbi ma, a Najeriya gaba.
Ah, wannan magana ce kawai. Ai kasan 2023, lokacin da an kai coalition na CPC da APC, ai lokacin nan PDP ba ta mulki ba, ba mu kashe ta ba. To haka zalika PDP kaga tana coalition, tana haɗaka da ADC ga duk jihohin Najeriya. Haka zalika ko jihar Kebbi za mu haɗa kai, za mu kada APC dole. Ba aiki ba, ba aiki ba, ba wani aiki da an kai Bunza Local Government. Idan akwai wani aiki da an kai Bunza Local Government, sai mutum ya zo ya ce mini ga abin da an kai ƙasa gani. Ni ce ma gotoci gyara hawa ba wai yi ba, gyara inda ya kamata a ce ruwa sun bi sun sauka inda ya kamata su bar shiga gidajen mutane, an kasa a gyara, an fara an bari. An ka ce maka shugaban karamar hukuma ma bai cikin talakawan shi, wa chief security ga local government? Ba shugaban karamar hukumar mulki ba? To bai ma wurin, ya kwaso iyalai ne gaba ɗaya ya dawo da su Birnin Kebbi ya zauna. Ka ina faɗa ma ba kowai ciyaman ba wa kansila bai sake Bunza Local Government. Mu matasan Bunza Local Government ba za mu sake yarda da mu bashi katin zaɓe ba, mu zaɓe shi ba. Ai ba zai yi ba. Ai a Bunza Local Government ba za mu yarda da wannan ba, sannan ba za mu bari a zaɓe shi ba. Ai so ba aikin da aka yi, wannan aiki ka bar shi, ka yi magana akan abin da ya kamata ka yi magana, ba aiki ba. Aiki shi babu. Eh, an mai da mutanen Bunza matasan su maroƙa aka so a maishe su. Ai matasan an maishe su maroƙa, sun kuma yan media. Ai yan media don daga yana wani dan media ne. Ai wanda ke business, wanda ya riga da shi ya sa abin da yake, ya kama kasuwancin shi. Ai ba magana, ai ba magana wannan yake yi ba. Ai duk wanda haka an ba su SA, an ba su mai, ai yan media ne, bida abin suka cina su kai. To suna bida abin suka ci, an ba su na data, an ba su mashin, shikenan sai su kama sai wani, sai wani, sai wani, babu ci gaba. Ai ba ga yadda asibitin mu ta koma asibiti General Hospital Bunza Local Government ba, ba ga yadda ta koma ba. To sai ka kai patient ma General Hospital Bunza ka sha mamaki.
Na kai ƙanina wurin, bai wuce kwana 3 ba na kai ƙanina wurin. Mun jira likita over 30 minutes, emergency, ba a same shi ba, likita bai zo ba. Sai da na ɗauko shi na zo da shi nan Sayahaya, aka samu aka yi attending namu, muka yi abin da ya kamata mu yi, kuma cikin dare ƙarfe 1, ƙarfe 11. So babu tsaro, don kaga satin gama, last week ma da ya wuce, ai an ɗauke mutum wurin huɗu cikin Bunza Local Government. An je station ma an bincika, babu kowa, sun ce su ba su iya zuwa ba, sun gudu. So babu tsaro kenan. Akwai tsaro? In akwai tsaro, ba tun da wuri aka towa ana jin sun shigo, an san lokacin sun ka shigo ba? To da yake babu tsaro, ba an zo an ɗauki mutane ba? An ka ɗauki mutane, an bi su, an je an gan su, sai da an ka je an kai kuɗi an ka dawo da su. So babu tsaro, magana tsaro babu. Kawai dai muna roƙon Allah ya gwada muna mun kada wannan gwamnati, mun kafa sabon gwamnati. Shine kawai abin da za mu iya cewa.
A matsayinka na wato shugaban matasan jam'iyyar ADC, wato wani shawara za ka baiwa ga irin waɗannan shugabanni marasa kishin al'ummarsu?
A bar zaɓen su, don ana zaɓen su wannan ba za ta kare ba. Za ku zauna ku ga mutum, to wane qualities yake da su da ya zo ya ce a zaɓe shi? Ba wai kuɗi ba. Wane qualities yake da su da ya sa ya ce a zaɓe shi? In an zaɓe shi, wannan mutumin kirki ne? In mutumin kirki ne, sai a zaɓe shi. Za mu bi shi, sai mu tsare shi. Shi yasa yanzu ADC ai duk wani wanda za ta kawo, mutumin kirki za ta kawo. Za ta kawo wanda yana goyon bayan cigaba al'umma. Yanzu da an ka kawo Wamban Koko, ai lokacin da ya dan majalisar tarayya ya taimaki al'umma. Ai duk wani wanda a gehen constituency nashi, babu wanda bai taimaka ba. Ajiye Koko kuma na ga irin cigaban da aka ce wai wai muku wanga a ce Wamban Koko, amma mu a Bunza Local Government ba mu samu wannan ba. Akwai dan majalisar mu na tarayya, Birnin Kebbi, Kalgo, Bunza, ba akwai abin da ya muku a Birnin Kebbi ne? Akwai abin da ya Kalgo? To Bunza zalika, haka zalika. Sai lokaci ya yi ya gabato, sai a ɗauko ɗan abu da bai taka kara, 10,000, 50,000, 30,000 a ba matasa. Daga lokacin kuma sai an sake dawowa. Shi yasa ake cewa mutane wai hatsi ne, wai kaji ne hatsi aka watsa musu. Wannan zancen ai a jihar Kebbi yanzu babu ɗan mace guda wanda adda ƙarhi da ya kai Cika Malami. Cika Malami babu, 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 babu. Magana a ce ko biliyan nawa siyasa zarci a buga, Cika Malami zai kashe ta, wala zai kare gwamnati, kuma zai tabbatar da cewa ya taimaki al'ummar jihar Kebbi. Don haka wannan magana ka barta, muna jiran lokaci yayi. Ai lokaci bai lokacin za mu distribute, saboda kaga gwamnati za ta yi kuka ganin cewar ai an fara illanta ta da wuri. Don haka mun barta ne, akwai shiri, ana abubuwa bisa ga tsari ne, ba wai kawai za a jahilce ba. A no, da tsari ake yi. Ni ma ai attacking nawa ai. So kawai in an kama mu an kai mu gidan yari ma sai mi? Ba muna mobilization ba? Ba akwai sauran mu ba gaba ɗaya matasan jihar Kebbi an kama?
Ana ganin kama ku zai iya kawo jam'iyyar na kasu da ba za ta kai labari a kan.
A akwai wayanda mun dasa su, ai za su yi, za su ci gaba da tasowa. Akwai Saifullahi Tilawal na nan, akwai al'umma suna nan, akwai Shamsu Gemu suna nan suna yi. So za su ci gaba. So ko an kama mu, kafin mu dawo mobilization continue. Akwai su Adamu na nan, akwai Rikoto na nan, akwai muna da mutane na nan, su Ibrahim Yusuf, su Mubarak Rabi Molando. In ka je can ya wuri, suna can suna aiki. So ba za ta karya ba, ba za ta karya ba. Right, akwai ma right, babu right na dan adam kai ka democracy. Me ne demokradiya? Ina tambayan ka, me demokradiya? Demokradiya saboda ku zo ku yi zaɓen ku abin da kuke so, shine demokradiya ai. Ba wai abin da gwamnati, mulkin soja ne, mulkin mallaka ne, ko an ce maka APC gado ne sai an yi. Yanzu gwamnati tana magana akan ai wai me yasa Adamu Aliero ya yi two time, Atiku Bagudu ya yi two time, Sa'idu na samu ya yi two time, ita me yasa ba za ta yi ba? Za ta yi ba saboda bata ba mu abin da ya kamata ba masu. Ai ba abin ba gado ba ne ai. To kaga ana so an nuna mana cewa wai abin kamar gado ne, dole shi ma sai an gada. So ba za a gada ba. Yanzu za mu fara kada mutum idan bai da amfani gare mu. Yanzu lokacin, hold on, ya haƙuri, yanzu lokacin Goodluck da aka ƙarfi da ya zo ya yi magana akan zaɓe lokacin yana campaign, sai ya ce ruwa ya zo, muka ce, aka ce ruwa ya zo, wuta ya zo, ya ce wuta ya zo, ya ce to me yasa ba za ku zaɓe ni ba? Ce ba za ku zaɓe ka tunda ka mana insecurity. To haka zalika mun tunda insecurity ya rayu a jihar Kebbi, ba za mu zaɓi APC ba. Halin da 'yan jihar Kebbi suka ciki yau, wallahi mawuyacin hali na. Mai girma shari'a ya shirya ma kare wa'annan matsaloli in ya ci zaɓe. Sannan haka zalika mu kuma duk wani wanda ya zo mutumin kirki, ADC muna na'am da shi.